Yanwa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya zai yi samu yarda Allah a cikin wata mai albarka? Ina daga cikin abin da manzo Allah ya kwalita da mu shine sallah. Mumini kirki ba zai wasa da sallah ba a cikin wata mai albarka. Sallah ko ba lokacin Ramadan ba, in ka ga wanda ya saba da sallah, to salihin mutum ne. Wani bawa Allah da ake kira Masruku, tabi'i, ya ce ba abin da ya saura cikin addini kamar sallah. Sallah shi za mu yi mu nemi ke ta wurin Allah. Matansa Masruk, matansa take cewa wata na tashi take yi tana kuka saboda irin sallan da Masruku yake yi na sallah daidai yana yi da ruku'i da sujuda da daidai da yake da wahalan da yake sha a cikin sallah. Matarsa tana zaune tana kuka, tunda shi Masruk ya sha ilmi wajen na Aisha. Ba mutum kirki za a gan shi a ban kasa da sahabai da tabiya wanda suka yi suna suka sami yarda Allah, shi sun rungumi sallah. Sallah shi ne zai kice mu. Sufyan Thauri ke cewa ya matasa, ku rungumi sallah, ku yi sallah kafin shekaru ya zo maku. Mutum ka saba da sallah, kuma kai ko kai ka gan kana sallah ko yaushe. Sallan kuma ba na irin sarkin kwai ba, ana kafin a ruku an tashi, a ruku an tashi. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambaya manzo Allah ke sallah dare, ke sallah nafila, ke sallah wadduha, ke qiyam layl, ke sallah rawatib. Sallah yana buƙatar nutsuwa da hushu'i da tsoro Allah da mayar da hankali. Magabata sun ce in ka ga salihin mutane a goshinsu shi ka ce kafan rakumi, gwiwan rakumi, baki tirin saboda ibada. Yan wa sallan nan wani na nan a cikin Ramadan sallar farilla ma baya yi, ya yi azumin amma zuwa sallar masallaci baya yi. Yana bacci a gida, ya tashi yi wanka ya fita, ya zo ya har hada sallah, sallan tarawih ma baya zuwa, ina wajen fil ball, to na wajen da ake har hada abubuwa na fina-finai. Ka asara, ka tabe, zaka yi nadama ranar tashin kiyama. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya taba gya sahabai a cikin sallar, a cikin sallolin na Ramadan, bayan sallar isha ba tashi ba shi ana ce alfagi da kusa keto. Ba tashi ba shi da aka gaya masa alfagi da keto so ko na uku aka yi. Shi manzo Allah yana cin ya ci gaba da haka za faranta musu kuma ba za su iya ba tun sallar isha. Ba gama sallan ba shi kusa keto alfagiri. Sahabai. Amma duk da haka da sahabai suka ji, a waye gari suka zo suka cika masallaci, aka sake masu ko na uku, shi manzo Allah ya gan cewa ba za a ci gaba da yi ba. Sallallahu alaihi wasallam. Yayin da labarai je ko ta ina, in kawai sun zo, shi da kisa kwankwan su jefa ƙofar gidan na Aisha, ma'ana manzo Allah ya fita ya sallah. Manzo Allah bai fita ba. Shi sallah asuba shi ya fito ya ce ba na so ne in ci gaba da fita da yin wannan sallah. Ina tsoro kara faranta muku. Sahabai ba su gaji ba da wannan sallah. Sahabai ba su gaji da wannan sallah tun sallar isha a ta yin sallan tarawih har lokacin kusa keto alfajiri. Ina mu, ina waɗannan sahaban. Sa mamaki ka daga dan shi a kazabi wanda suke wayo ma game da azumi, sun ce mutum baya son azumi ma ya tashi idan ya tafiya kaɗan sha ruwa. Ka ga sinadi kamar zai daure giwa.
Duk ƙarya ne, ba ruwansu da Allah, ba ruwansu da addini. Waɗannan sahabbai, ku kanta rayuwarsu su gani. Waɗannan da azumin kirki ma ba sa yi, sallah ma ba su iya ba, kabbar ma ba su iya ce Allahu akbar. Waɗannan wani irin al'umma ne ma ke saurayin su? Ba sa'unin su ba ne sahabai. Sahabai ba su gaji ba da wannan sallah. Allah Ubangiji sa mu cika da imani. Allah ya sa wannan sabon sallan na musaba ba da kanmu da iyalanmu da 'ya'yanmu a cikin wata mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.